Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya wanda ke zo muku a rukunin tsare-tsare na karin kumallo a gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da ka yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauran mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. A taskata mu a yau muna tare da Aminu Dahiru, ma'aikacin gidan talabijin na Farin Wata, da Umar El Faruk Ahmed na gidan rediyon Vision FM, da kuma Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata a Shakallo. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin muhimman abubuwan da za mu duba a taskata mu a wannan safiyar, hadda matakan da mahukunta na Najeriya suka tsara za su ɗauka domin ƙara shawo kan matsalolin tsaro da ke ci gaba da haddabar al'ummar Najeriya, musamman ta Arewa, ta hanyar kawo na'urori na zamani, amfani da bayanan sirri, da kuma amfani da hikimomi na zamani wanda zai kai ga samar da nasara ga sojoji da jami'an tsaro na Najeriya. A daidai lokacin da ake wannan tsare-tsare ko tunanin, kakakin Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya, Honorable Gbajabiamila, ya fito fili ya ce lallai matsalolin tsaro laifinsu ne su shugabanni, domin hakkinsu ne ya rataya suka kasa sauke shi na kare Najeriya da gabatar da tsaro ga kowane ɗan ƙasa. Za mu ji hujjojin da likitoci suke badawa akan dalilan da ya sanya suke ta arcewa daga ƙasar a daidai lokacin da ake buƙatar su, kuma ba magana kiwon lafiya na yau da kullum ba, kuma don yaƙi da cutar COVID-19 wadda ke bazuwa a sassa daban-daban na ƙasar. Su kuwa a daidai wannan lokacin da likitoci na zamani suke wannan ƙorafin, su kuwa likitoci na maganin gargajiya, ta bakin ɗaya daga cikinsu Ibrahim na Kowa, suna ganin cewa gwamnatin ce ba su ba su haɗin kai ba, da su ne sun tabbatar da cewa sun samu maganin cutar nan ta COVID-19 da har yanzu maganinta bai isa ƙasa da ƙasa ba. Mun gadi ka karanta wannan labari na matsalar tsaro da ta haddabi al'umma, ana ci gaba da sace-sacen mutane, ana ci gaba da karɓar kuɗin fansa. Amma majalisa na ga yanzu kuma ta hiddo da wani tsohon tsarin da dama aka daɗe ana matsawa mahukuntan soja na Najeriya su yi, na amfani wato da jirgi mai sarrafa kansa na drone wurin tattara bayanan sirri da kai hare-hare akan daba wannan 'yan ta'adda, musamman 'yan ƙungiyar Boko Haram da sauran masu tada zaune tsaye, 'yan tada ƙayar baya a arewacin Najeriya. To a wannan karo na kama majalisar tana tunanin kawo maganar zamani a kuɓuta daga abubuwa na baya da ake yi na gargajiya a wurin aikin soja samar da tsaro, a zo da manufofi na zamani har da haɗa kai kamar da su shugabannin tsaro na yanzu suke cewa da sauran makwabtan ƙasashe domin a yaƙi wannan matsala bai ɗaya a daidai lokaci ɗaya. Kana ga wannan hikima idan aka aiwatar za ta kai gaci?
An daɗe ana cewa wannan zamani da muke ciki babu wata hanya da za a bi a yaƙi matsala mai girma irin ta tsaro ba ce an yi amfani da hanyoyi na zamani. Wannan an sha faɗa, kuma su majalisa ai 'yan zamani ne, domin duk wanda ya rayu cikin wannan lokaci ya san cewa wato dabaru irin na da da aka yi na kaka da kakanni ba za su ƙara samun shiga a yi aiki da su a yi nasara ba. Saboda haka dole su fito da wannan tunani. Amma dai an nuna ma majalisar Najeriya cewa ba su sawa ba su fisuwa ga harkar tsaro, domin can baya ai kaga su ne suka yi ta taraci akan a cire shugabannin tsaro a canza su, amma aka ce ai wannan aiki ne na shugaban ƙasa shi kaɗai ke iya wannan. To ko yanzu sai dai su tsaya mataki na ba da shawara, kuma da fatar su waɗannan sabbin shugabannin tsaro za su yi amfani da shawarwarin nan da 'yan ƙasa ba ma majalisa kawai ke bayarwa ba, na cewa lallai ne a fito da dabaru na zamani.
Amma mun gani ai ita majalisar Tana da ƙarfin gaske kusan fiye da na shugaban ƙasa maganar sha'anin tsaron nan, inda ba don sun raina kansu ba, domin su ke kasafin kuɗi, su ke sa ido a tabbatar da an kashe kuɗin nan akan abin da aka tsara. Ba ganin su ce wai su yadda ma wai ba su da tacewa daga fadar gwamnati, kamar su ne tun farko suka ba bori kayan hau suka ce dama su 'yan amshin shata ne.
Eto, ka gani da ba dalilai biyu suka sa dole a rena majalisun nan. Na farko, sun rena kansu, sun kira kansu 'yan amshin shata. Wannan suna, wannan siffa ita ce kowace majalisa ta duniya take kyama a kira ta da shi. Amma shugabancin majalisa na wannan lokaci, Ahmed Lawal, ya fito ya faɗi cewa lallai su duk abin da shugaban ƙasa yake so ba za su girgiza masa ba, wato ko da kyau ko babu kyau. Ina ganin ba mamaki shi yasa ake yawan zargin cewa 'yan majalisa sun buge da aikin sa ido, suna aiwatar da cin hanci da rashawa a ko'ina suka shiga wajen ayyukansu. To kuma wannan cin hanci da rashawa da ake zargin nasu shi zai hana wato ma'aikatan tsaro su yi aikinsu, domin wajen sakin kuɗaɗen nan da na sayan waɗannan makamai za a sake bita da ƙulli, ana bin sawun kuɗin, a yi kashe maraba, a hana a sayi wannan abin.
Umar El Faruk, ko ba maganar na'urori ba na zamani da kayayyakin aiki na yaƙin zamani, ai maganar kwangiloli idan aka bar ta hannun soji ba ma'aikata na gwamnati, ma'aikatar tsaro ta ƙasa wadda doka ta ba ta ƙarfi kamar kowace ma'aikata ta gwamnati na kashe kuɗaɗen gwamnati. Sannan bayan maganar kwangilolin, ai shugaba Buhari cewa yayi a yi maganar samar da kayan yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa, gwamnati da gwamnati, wato an cire hannun 'yan kasuwa don ta nan ne ake cin hanci da rashawa ta hanyar kwangiloli. Ban ga majalisa sun mai da hankali akan wannan maganar ba. Ita ma fadar gwamnati bata ƙara fitowa ta haramtawa sojojin nan yin kwangiloli ko ba da kwangiloli da ma ma'aikatar a nuna cewa tsarin nan da shugaba Buhari ya samu hannu tun farko na gwamnati da gwamnati shi ya kamata ya aiwatar ko?
Gaskiya ne, tunda kusan an kai ga lokacin da ake buƙatar makaman nan masu ainihin inganci, na farko kenan. Na biyu, an kai ga lokacin da an fahimci cewa su 'yan ta'addan nan suna amfani da makaman da ya fi ƙarfi ko ya fi inganci ga na jami'an tsaro. To kaga ya kamata a ce majalisa ta zafafa ta kuma ƙara tunatar da wato gwamnatin tarayya da ɓangaren da ke tabbatar da cewa an yi cefanen makamai a tsarin aikin soji. In ban manta ba, akwai shekaru da dama akwai alaƙoƙi da yawa da ƙasashe daban-daban da aka ƙulla, musamman ma da irin ƙasar Jamus, Amurka, duk tsofaffin waɗanda suke riƙe da madafun iko a wannan ɓangare na gwamnati a wato wa'adin shugaba Buhari na farko sun ƙulla yarjejeniyoyi da wasu daga cikin wasu 'yan ƙasashen ƙetare akan waɗannan cinikayya. To amma abin damuwa a nan shine Najeriya kullum idan aka ƙulla yarjejeniya ba a cika bin baya ba. Akwai yarjejeniyoyi da yawa na yaƙi da cin hanci da rashawa, siyan makamai, wato har musayan firizinoni ma duk an yi bayanai a kai, amma idan aka yi a wurin magana ta bi ruwa ba za a sake bin maganan ba. To abin da ya kamata majalisa ta jaddada kenan, domin an kai ga gargaran da yaƙin ma dole sai an sauya kamar yadda ka yi magana a matashiya yadda bayani ya zo, saboda su kansu masu kai hare-haren su ma sun canza salo, suna da bayanai irin na zamani. To amma kuma yaƙin har yanzu ci da ƙarfi ake yi. Amma dai muna fata irin waɗannan bayanan in aka tunano abubuwan da suke da mahimmanci a ciki, a ɗauki ƙwararan hujjoji a gabatarwa wato ɓangaren zartarwa. Su kuma ɓangaren zartarwa kada su fahimci cewa a'a, tunda majalisa ta zama 'yar anshin shata, kawai duk abin da suka so yi su watsar, domin ai an yi abubuwa da yawa, an yi kuma komai ba komai. Tun ana majalisa ta takwas, majalisa ta ce idan shugaba Buhari bai zo ba akan matsalar maganar tsaro za ta tsige shi. Aka zo wannan majalisa ta tara, ita ma ta yi wani magana mai kama da haka, ta ce idan shugaba Buhari bai yi mata wani abu da take so ba ko kuma ba a inganta wasu abubuwa da suka yi magana a kai ba, za su ƙi sa hannu a kasafin kuɗaɗe da suke da mahimmanci. To kaga majalisa tana da duk abubuwan da ka faɗa na ƙarfin gabatar da aikinta. To amma kada fa da gwamnati ta riƙa sakankancewa, domin abin ita zai fi shafa. Ba za a ce yau majalisa ta cuci Najeriya wajen inganta tsaro ba, sai dai a ce ita gwamnati da ta yi wa talakawa alkawari za ta inganta tsaron ba ta inganta shi ba.
Aminu, na je magana da kakakin majalisa Gbajabiamila yake faɗa, yanda yake cewa lallai su shugabanni sun kasa riƙe amanar da aka ɗora musu na samar da tsaro a cikin ƙasa, na kare rayuwa da dukiyoyin 'yan Najeriya. Wannan magana mai ƙarfi ce inda za a bi ta da aiki a zayyane, cewar haƙoƙin shugabanni ne samar da tsaro, kuma na ƙasin haka kasawa da aka samu hakkinsu ne, laifi ya rataye a kansu. Irin wannan maganganu za su iya jajirtar da shugabanni su yi haɓasa ne Ko kuwa dama dai bayani ne domin a ji roman baka a kunne a wuce?
Eto, kusan ta wani ɓangare zan iya cewa wannan abu ba zai sa ko gwamnati canza ba. Saboda dan shi shugaban majalisa ya fito ya nuna cewa akwai gazawa sha'anin harkar tsaro, kamun ma ya faɗa wasu da yawa sun faɗa. Ko a kwanakin baya akwai gwamnoni da yawa wanda su ma suka nuna irin wannan abun cewa akwai gazawa ta ɓangaren su shugabanni wajen shawo kan wannan kalubalen tsaro. Na ɗaya, dama an san dai kusan samar da tsaro na rayuka da kuma dukiyoyin al'umma, kula da su haƙƙi ne wanda ya rataya a kanta gwamnati, musamman ma ɓangaren zartarwa. Gwamnatin tarayya kusan ita ce ƙarfi tafi ƙarfi wajen tabbatar da ganin cewa ta ɗauki duk wasu matakai na samar da tsaro a ƙasa. Haka su ma kuma gwamnoni na jihohi suna da wannan ƙarfin, su ma suna da ƙarfin da za su yi duk abu mai yiwuwa su ga cewa sun samar da tsaro a jihohinsu. Kwanakin baya shi kai gwamnan Katsina Aminu Bello Masari abin da ya ce ma shi har ma kunya ma yake ji kallaci talakawansa sakamakon irin gazawa su ma da suka nuna wajen samar da tsaro. To kaga wannan ya nuna cewa su kansu akwai waɗanda suke nuna damuwa akan halin da aka shiga. Kila ba mamaki da suna ganin sun iya nasu ne, ko abin ya fi ƙarfin su, ko kuma sun yi duk wani gudunmawa da suka nema a basun ba samu kamar hakan ba. Kuma ita kanta majalisar dama tun ko a kwanakin baya can mun ga yadda aka dinga artabu tsakanin ɓangaren majalisar da ɓangaren zartarwa akan kuma duk bai wuce yaya za a daɗa canza salon yaƙi da wannan ta'addancin nan ba. Majalisar har ta ba da shawarar cewa a sauya shugabannin hukumar tsaro tun da daɗewa. Wanda ke fadar ɓangaren zartarwa ba ta ji daɗin wannan kalamai ba, ba ta ji daɗin wannan magana ba, ta mai da martani kausa. Ina ganin ɗaya daga cikin abin da ya sa tun daga nan lokacin majalisar ma kusan ta ja gefe ta sa ido, tana ganin tamkar abin ma ya fi ƙarfinta. To a yanzu dai kusan abubuwa sun to za wannan ana ganin ta kan shi wa'adin ma ya to ƙarshe. Ita kanta majalisa ta za ta fidda kanta ba, musamman su kan suke yin dokoki din su da nuna wa al'ummar ƙasa cewa su fa iya abin da za su iya su yi, kuma abin da ya fi ƙarfinsu ba za su iya ba. Su nuna cewa eh lallai akwai gazawar, kuma al'ummar ƙasa idan sun duba gazawar ba za a ɗauki wannan laifin a ɗora ita kanta majalisa kaɗai ba, ko san za a ɗora ƙarfin ne akan ɓangaren zartawa sakamakon irin abubuwan da ta majalisa ta so ɓangaren zartawa ta yi tuntuni ba ta yi ba.
Mun gadi wato COVID-19 tana ci gaba da kawo barazana, kuma gwamnati tana nan tana nuna damuwa akan wannan barazanar, amma samun lambobin ko allura da ta rigakafi da ake cewa za a yi tana nata takaddama. Wasu 'yan ƙasa har yanzu ba su isa ba, ba su yarda da ita ba. Wasu ma suna ganin kuɗaɗen da ake buƙata wurin yi wa kowane ɗan ƙasa sun kai tiriliyon saboda yawan 'yan Najeriya sama da miliyan 200 da dai sauransu. Amma ko an kawo rigakafin, alluran rigakafi, ko maganar jinya ta taso, ana samun ƙarancin likitoci. Professor Ken Ezeilo, shugaban wato ƙungiyar likitoci ne wanda ya fito kwanan nan yake bayani akan dalilin da ya sanya likitoci suke arcewa daga cikin Najeriya suna zuwa ƙasashen ƙetare, duk da kuwa ana kyamata zuwa wata ƙasa, amma su suna zuwa. Ya ce saboda yanayin aiki a Najeriya babu daɗi, babu isassun kuɗaɗe da ake biyan likitoci, rayuwar ma ita kanta da kayan aiki babu. Idan wannan matsalar ta ci gaba da kasancewa, me kake ganin zai faru akan fannin kiwon lafiya na Najeriya, wanda na taɓa karanta bayanin da shi shugaban ƙasa da sakataren gwamnati na tarayya Boss Mustapha, wanda shine shugaban kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa don daƙile bazuwar wannan cutar, suna cewa asirin matsalar tsaro a matsalar kiwon lafiya ta tonu a Najeriya, ganin cewa ashe sai yanzu da COVID ta shigo aka ga asibitocin Najeriya da hukumomin kiwon lafiya ba su da kayayyakin aiki, suna da gazawa ta gaske.
Wato ai ga wannan lokacin da suka yi wannan magana sun gano wannan asirin, tonon asirin a makare ne. Ai asirin matsalar kiwon lafiya a Najeriya ai ta daɗe da tonuwa, domin koyaushe abin da muke cewa kowace irin matsala in ka duba a Najeriya za ka ga cewa kawo ta an kai, ba wai matsala ce ta wadda ta kawo kanta ba. Matsalar kiwon lafiya a Najeriya tana cikin matsalolin da waɗansu masu ruwa da tsaki cikin harkokin wato kiwon lafiya suka kawo ƙasar nan da suka rankasa mata da ƙarfi da yaji. Matsawar masu ruwa da tsaki cikin harkokin kiwon lafiya suke da asibitoci, idan aka samu lalacewa asibitoci na gwamnati, nasu asibitocin za a je. Shekarun baya mun ji da aka yi rigima da shugaban wato wannan cibiya ta inshorar lafiya ta ƙasa, inda ya yi ta faɗa cewa ƙusoshin gwamnati suke da hadda minista na wannan lokaci yana da wato asibitoci da kamfanoni waɗanda ke amsar kuɗaɗe na inshorar lafiya.
Kaga ire-iren wannan suna da yawa a ƙasar nan, ko ba za su bari harkokin kiwon lafiya su haɓaka ba, saboda in suka haɓaka su ba za su more ba. Haka harkar ilimi take. Waɗanda ke da ruwa da tsaki cikin harkar ilimi suke da makarantun ne masu zaman kansu, sai su kashe na gwamnati dole don a je wajen nasu dole. To haka ne kowane services, kowane al'amarin da ake kawo ma al'umma, akwai waɗansu mutane masu lalata shi don tasu moriya ta kansu da kansu. Mutuna shugaba Buhari kamin ya zama shugaban ƙasa ya ce zai hana kai ne da 'yan ministoci ne da duk wani kusa na gwamnati zuwa neman lafiya a ƙasashen waje. Amma mutum na farko da a cikin gwamnatin Buhari wanda aka fara rugawa ƙasashen waje da shi shine shi shugaban ƙasar da kanshi, da ɗan cikinsa ya je, matar shi ta je har Dubai ta neman lafiya. Kusan kowa zuri'ar Buhari ba wanda bai je ba, har da Mamman Daura, duk ƙasashen waje suka je neman lafiya. Kaga ashe wannan ya nuna cewa ba da gaske ne ake magana, gada baki ne. Saboda haka likitocin Najeriya dole ne su gudu su bar ƙasa, domin an gina asibiti. Misali, bari in baka misali da jihohi, Faruku. Kowane gwamna ya zo sabo, zaka ga ya gina sababbin asibitoci. Tsohin asibitocin suna nan, gine-ginen suna nan, komi na nan, amma kuma madadin a samu ƙarin likitoci ko a ƙara ma likitoci walwala da albashi da sauransu na jin daɗi, sai ya zama ƙara gine-gine ɗaya ake, domin nan ne ake samu a sace kuɗaɗen talakawa. Saboda haka yasa likitoci babu kariya ga sha'anin tsaron COVID ɗin nan. Suna aiki tukuru amma ba su da kariya. Dole su gudu da rayukansu su je wasu ƙasashe inda ke ba da kariya.
El Faruk, wato in ka dubi gwamnatin tarayya ka auna asibitocinta, kamar an mafi sauƙi na samar da kiwon lafiyar in ka kwatanta da abu da ke faruwa a jihohi. Wato ƙazantar matsalar kiwon lafiya a jihohi ta fi tsanani, amma ba a cika sa ido ko ana magana ba. A can ma majalisu sun zama 'yan amshin shata, masu faɗa aji ba su maganar, domin gwamnati ita ce kusan uwa uba. Duk wanda ya tashi da safe kuskure bakinsa shina kan neman alfarma a bayan gwamnati, ba a sa ido, ba a suka, ba a magana. Me zai faru a jihohi kenan idan wannan wato badakalar ta ci gaba da faruwa, cewa ba a sa ido a kan sha'anin kiwon lafiya, kuma likitocin nan in dai sun gudu ma daga gwamnatin tarayya, ba ga me zai sa su ma je gwamnatin jihohi ba?
To, babban matsalar da ke cikin harkar kiwon lafiya matsala ce wacce dama ta daɗe kuma an san da daɗewanta. Kuma tun a kasafin kuɗi aka ma mance da maganan ɓangaren kiwon lafiya, na farko kenan. Na biyu, mahukuntan da ya kamata su yi gyara a wannan ɓangare ba su da fatan cewa su za su ma koma irin waɗannan asibitoci ko danginsu ko 'ya'yansu domin neman lafiya. Kaga kuwa babu yadda za a yi ciyaman na ƙaramar hukuma a yau yana da damar da zai je asibitin tarayya ko ta ƙasar waje mafi kusa da inda zai samu lafiya ya yi tunanin inganta harkar lafiya. Haka 'yan majalisu da ma gwamnoni. Mungadi ya yi magana akan waɗanda ya kamata su gina harkar lafiya sun ma fita ƙasashen waje. Uwar gidan shugaban ƙasa ta taɓa cewa hatta allura in za a buƙata a asibitin fadar gwamnatin tarayya sai an fita waje an je an siyo. Kaga wani yana nuna maka cewa babu tanade-tanade da aka yi wa ɓangaren lafiya. Dole ne a riƙa fita ana zuwa a nemo harkar lafiyar ma a ƙasashen waje. Kuma an bayyana 'yan Najeriya suna da ƙwarewa a harkar likitanci, don haka sun fi fita ƙasashen waje. Na farko, ana biyan su kuɗaɗe masu gwaɓi, sannan kuma akwai tsayayyen lantarkin da za ka yi aiki ba tare da hayaniya ba, kuma za ka yi aiki ne ƙarƙashin waɗanda za su bi maka hakinka. Amma idan ka ɗauko Najeriya nan, za ka ga duk likitocin nan, akasarin manyan likitocin nan, ana zargin duk in ka ga likita a babban asibiti yana da ƙaramin asibiti wadda yake tura marasa lafiya domin jinya. Suna da ɗakin shan magani wadda ake tura marasa lafiya domin jinya. To kaga waɗannan matsaloli idan ba an yi bincike an gano musabbabi ba, a haramta ma duk wani likita da yake aiki a asibitin gwamnati mallakan asibitin kanshi in ba ya bar aiki ba. Sannan kuma wanda yake da asibitin kanshi a haramta mai samun aiki a asibitin gwamnati in ba zai jingina wannan ga wani ba. To wannan za a samu fa'ida. Sannan su kuma kasafin kuɗi a ƙara ma ɓangaren lafiya, shi ma zai inganta. Dan da sashin lafiya yana da inganci, wannan cuta ta COVID da ta taso ba za a je ma ana ta neman tsoffin likitoci da suka kammala aiki da kuma sabbi waɗanda ake son su shigo domin su shigo a yaƙi wannan cuta ba. To kaga akwai babban aiki a gaban gwamnati. Ba magana ce kawai ta a zo a yi ta ta wuce ba, a'a, tun a kasafin kuɗi a tsara. Gwamnatin tarayya ta ce za ta yi asibitoci a ƙananan hukumomi da gunduma-gunduma na jihohin Najeriya.
Da kuma ƙananan hukumomi 774 za a yi asibitoci ko a gyara waɗanda ke ƙasa aƙalla guda 10,000. A yau ban jin an ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan guda 10,000 an yi gyara a kai. Wannan fa asibiti ne na shan magani. Kuma ana zargin wasu gwamnoni idan za su ƙaddamar da asibitocinsu, sai a je a hayo kayayyakin jinya da ake lura da marasa lafiya, a zo a yi abin da ake cewa ƙaddamarwa. Daga an gama ƙaddamarwa, haka za a kwashi waɗannan kayayyakin a mai da su, haka za a bar asibitocin a yashe, ba magani, ba kayan gwaje-gwaje.
Aminu, za a iya a yi doka alal misali a hana jami'an gwamnati fita neman lafiya a waje, kamar da shekarun baya ake ta matsa gwamnati lamba cewa a hana 'ya'yan ma'aikatan gwamnati zuwa karatu ƙasashen ƙetare, domin hana su wannan damar zai tilasta su su mai da hankali su gyara asibitoci na gwamnati, tunda akwai ƙwararrun likitoci da za su yi aiki, akwai ƙwararrun malamai da za su iya koyarwa, inda duk 'ya'yansu da su kansu suna zuwa asibitoci a cikin ƙasa.
Doka za ta yi wahala, saboda idan an ce za a yi dokan ta ƙarfi a lokaci guda, su waɗanda za su yi dokan su za ta fara shafa. To ko su misali a ɗan Najeriya idan ya san cewa in yayi doka za ta shafe shi ko za ta saka cikin wata matsala, ba zai ƙoƙarin mai da hankali domin yi wannan dokan ba. Ina ganin maimakon a ce doka tun a yanzu, abin da ya kamata a yi, wato a ɗauki wani tsari wanda kanta gwamnati za ta inganta sha'anin harkar kiwon lafiya, shine na farko wanda ya kamata a yi. Duk lokacin idan aka ce kiwon lafiyan ya riga ya inganta, inda za ka je ka samu kiwon, ka je kiwon lafiyan ka a Ingila ko a Amerika, idan ka tsaya ma a Najeriya za ka samu irin wannan. Idan mutum ba wai kuɗin ne sun mara yawa ba, zai ma tunanin fita Najeriya ya tafi kiwon lafiya a wata ƙasa ba. To idan gwamnati ta ɗauki wani tsari, aka ɗauki a cikin kasafin kuɗi da ake warewa, a ware kuɗi na musamman kuma kuɗi isassu waɗanda za a inganta sha'anin kiwon lafiya na ya kamata a fara mai da hankali kuma a tabbatar.
Matsalar cin hanci da rashawa fa.
Kusan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo koma baya duk wasu ɓangarori na ƙasar nan. Duk wani abu da za a yi, za a ga cewa cin hancin nan ba a iya kawar da shi. Da a ce a Najeriya za a samu nasara a kawar da cin hanci kadai, kamar yadda kanta wannan gwamnati ta dinga shela tun kamun ta zo, a ce a samu nasara a kawar da cin hancin nan, to za a samu nasarorin wajen aiwatar da abubuwa da dama, ba kiwon lafiya kadai ba, hatta ta'addancin nan ma da ake fama, wannan ta'addancin da tuntuni an shawo kan wannan matsala. Sannan kuma sauran ɓangare shafi sha'anin harkar ilimi ma kanta, to da sha'anin harkar ilimi ta inganta a Najeriya, harkar noma ɗin nan da ake cewa za a koma ga sha'anin harkar noma domin a rage dogaro daga ɓangaren albarkatun man fetur, to da shi ma kan ya kai ga nasara. To amma gwamnati takan cewa za a yi kaza, za a yi kaza, abubuwa take ɗebowa da yawa, sai ka ga a tattara abubuwa amma guda ɗaya ba za a iya samun nasara a cewa aiwatar da ko da kashi 30 ko 20 ba ma. A shi yasa ake abin da ake samun matsaloli kenan wajen tafiyar da wasu al'amura na ci gaban ƙasa.
To mun gaji idan kiwon lafiya na zamani ya ta'azzara, na ga wato likitocin gargajiya masu ba da maganin gargajiya sun fito su ma suna kokawa cewar ba a ba su haɗin kai da goyon baya ba, da sun magance ko sun hiddo da maganin da zai kawo maslaha game da cutar nan ta COVID-19 da take neman ta gagari ƙasa da ƙasa wurin samar da magani. Ko da ke an ce an samu rigakafi a waɗansu ƙasashe, amma su ta bakin shugabansu wato Ibrahim Nakuwa suna cewa gwamnati ta kyamace su, gwamnati ba ta ba shi ƙarfin gwiwa, ba ta taimaka musu ko nuna musu suna da muhimmanci ba, da tabbas suna ganin cikin hikimominsu ko kuma cikin magungunan da suke yi su iya samu, kuma kamar sun nuna ma yan suna da wani maganin da zai iya magance cutar nan ta COVID-19.
To Faruku, sai a tambaye su, wace ƙasa ce cikin ƙasashen duniya inda aka samu likitoci na gargajiya suka fito suka samu wannan maganin wannan cuta? Domin inda muka san inda ƙasar da ta fi ko'ina maganin gargajiya sananne a duniya ita ce ƙasar China, kuma nan ne COVID-19 ya fara, kuma ba mu ji rawar da likitocin gargajiya suka taka a cikin kawar da wannan ciwo ba.
Eh, bai dai suna ba ne, amma muna labari daga abubuwan da muke gani yana hitowa a kafofin yaɗa labarai ko da na yanar gizo ne da ke nuna cewar suna da magunguna na gargajiya da suke baiwa kansu kuma su ya magance musu cutar COVID.
A hukumance kenan, a hukumance dai babu wannan labarin ne na bayan fage. A ƙasashen Afirka dai kuma ba mu ji wata ƙasa bancin Madagascar wadda ta ce akwai wani haki wanda take da shi har ta ce ta taya ma Najeriya ba. Amma likitocin gargajiya su fito su ce suna da wannan maganin, sai a tambaye su ina ne cibiyarsu take, kuma su nuna ma mutane da mai suke gwaji Da kayayyakin gwaji da me da me suka mallaka na gwaji na zamani na samo wannan tabbata, sannan su tsaya su ma'i da fahimtar wannan cutar wadda ta gagari likitocin zamani sani, kuma ba 'yan Najeriya ba ce. Abu na ƙarshe, Faruku, in ka je kasuwa, kowace kasuwa a nan arewa dai, ba wani wuri da abin nan ba, za ka ji waɗannan likitocin gargajiya suna da maganin kusan kowane irin ciwo na duniya, da AIDS da kuturta da kowane irin ciwo suna da shi. To yana dai da wahala a ce 'yan Najeriya su yarda cewa akwai wani likitan gargajiya wanda yake da magani ɗaya amma yana maganin duk kowane irin ciwo na duniya.
Ai ba magani ɗaya ake nufi ba, Mungadi, suna da magani daban-daban. Amma dai El Faruk, su likitocin nan na gargajiya abin da suke cewa shine ba a ba su ƙarfin gwiwa su gwada hikima ko nasu dabarun ba. Kuma wasunsu mutane da dama sun dogara a kansu yanzu, ba maganin zamani suke biyo, domin maganin zamanin ko dai babu shi ko ya yi tsada ko ma ba ya tasiri idan ma sun je a kan shi. Ba a ganin cewa wasu 'yan ƙasa za su fi yarda da su masu ba da irin wannan maganin gargajiya? Kuma akwai malamin magunguna na addinin Islama wanda musulunce akwai musulmi da dama da suna amfani da wannan magungunan kuma suna samun sauƙi akan cututtukansu ko?
To dama masu iya magana suka ce a gwada a gani maganin mai ƙarya. Da a hana sun gara a ba su dama a gani mutane nawa za su warkar, sannan kuma ya ƙarfin hanzarin maganin nasu. A jihar Plateau na ga yadda suka ɗauki matakin haɗa wato su likitocin zamani da na gargajiya wajen warkar da marasa lafiya. Kuma al'amarin ya yi tasiri bayan ƙaddamar da shi. Akwai cututtukan da ba na asibiti ba ne, dole sai na gargajiya sun yi nasu a kuma samu waraka. Domin idan ba a haɗe ba, to likita idan aka samu musamman asibitocin nan masu zaman kansu, to za su yi ta karɓan kuɗaɗe ne ba tare da ma warkar da mara lafiyan ba. To amma idan aka haɗe za a samu fa'idan yaƙi da matsalolin cututtukan.
Aminu, da yake muna magana COVID-19 ne, kana ganin idan aka ba su ƙarfin gwiwa likitocin na gargajiya za su yi wani tasiri wurin samar da maganin na COVID-19?
Ni ina ganin za su yi tasiri muddin gwamnati ta ba su haɗin kai da kuma goyon bayan da ya kamata. Na ɗaya ma, kamar da shi wato likitan gargajiyan Dr. Ibrahim na kowa yake bayani a kai, ya ce gwamnati bata ba su dama wajen su sun ce wakilan shi dai sun yi iya ƙoƙarin su don samar da magunguna da dama wanda ya shafi da a ce za a je a gwada za a gane cewa ina da tasiri kuma akwai irin taimakon da zai yi. Sai yake nuna cewa akwai buƙatar da a ce gwamnati za ta ba su haɗin kai da goyon bayan da ya kamata, wato duk irin magungunan da suka samar a je a kai a wajen gwaji a gwada su a ga ingancin su a ga yaya ƙarfin su yake. Da yanzu haka gwamnati ta san cewa su ma ashe ba karamar gudunmawa za su iya ba da ba don wannan yaƙi da wannan annoba. To ina ganin da gwamnati ta ce za ta yi wannan ƙoƙarin, za a kafa wani tsari ta da za a maida abin daidai da na zamani. Masu magungunan gargajiya a yi musu wasu kwaskwarima ta za a dinga gwada su kamar yadda ake tsarin ko da su magunguna ma na zamani da aka same su ba a zuwa fara ba mutane kai tsaye har sai an je an gwada san tabbatar da sai hancin da kuma ingancin su tukuna. To su ma din ya ce in za a yi musu hakan a shirye suke kuma sun riga sun shirya kuma za su ba da tasu gudunmawa. To ina ganin lokaci yayi da ya kamata ce ta kanta gwamnati ta ba su wannan goyon bayan, sannan kuma an ba su duk wani tallafi da ya kamata, ko da irin kuɗaɗe ne da kuma irin tsare-tsaren da ya kamata ce su bi. Na san a shirye suke za su bi wannan ka'idoji. Idan a gwada za a ga cewa irin su ma za su ba da gudunmawa kuma za a samu ci gaba.
To ina jin da wannan jawabi na Aminu Ɗahiru muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar. A madadin shi da Umar El Faruk Ahmed da Shu'aibu Mungadi, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Idan aka je a yanar gizo aka taɓa www.farinwatatv.ng za a ga waɗannan shirye-shirye da muke gabatarwa. A YouTube kuma idan aka rubuta Karin Kumallo ko Idon Mikiya za a ga irin wannan shirin da wasu na baya da muka gabatar muku.